Kano lokacin tumbin giwa ce.
To Allah, ai mu'aza wanda ya zauna gari ya zana gari.
A'a, to kai kuma cikin yan gari akwai baƙo.
Ya, akwai baƙo, haka ne.
Akwai tafafi.
Ya, akwai tafafi.
Ko babu shi?
Akwai shi.
To Kano cibiya ta kasuwanci. Cibiya ta ɗauka doka kowace kabila na samu a ciki. So da aka taru aka ce ana wani bauta. To a fahimtar mu ɗalibai za a ce bautan tsafin Kana ba, sai tsafin Hausawa. Saboda duk wani Bahaushe ne yake zuwa. Ina ta gane.
Na gane.
Ai shi yasa ɗaya daga cikin shahararrun mawaƙan Kano mai wa PRP waƙa. Malam ko Dundaye yana zargin wani gwamna can Kano can tsakanin su dai. A cikin waƙa da cewa ya ce tafi gindin da laka bushe, wai kai jikan burbushe, tsumburbura mata bushe balle wani mai bautanta. Cikin waƙa yan santsi kun zama kaya, dama ba ma ƙaunar ku, mu mun koma NPN. Kaga ce tsumburbura mata bushe Alhamdulillah, amma ai shi kirarin tsumburbura yana kan ya tsumburbura Kanawa, ma'ana nan garin aka same ta.
Balle wani mai ƙaunata.
Don yanzu wanda zai kaba kirari sai ce ya kaba Makka, amma ko ba Balarabe da yake zuwa aikin hajji.
Ba shakka sosai.
An fahimce ni kuwa?
Ba shakka sosai.
To nan Tsumburbura din za a taru, akwai babban malamin masani waƙoƙi, Farfesa Sa'id Muhammad Gusau, ya yi rubuce-rubuce akan haka. Sa'id shi ma, Dr. Yusuf Bala Usman, shi ma dan toba albarkacin bakin su gwargwado akan wannan abin. MG Smith ma ya bayani akan abubuwa da yawa na manyan duwatsun da ke a Kano da manyan garuruwa da manyan hakiman shi Barbushi. Za a zo a taru a shekara, a yi ibada, a yi bauta, a gano abin da za a samu shekara. To kuma in aka taru, shi kaɗai ke shiga cikin Tsumburbura.
Cikin Eh, wurin Tsumburbura.
Nan cikin Tsumburbura. Eh, shi ɗaya kaɗai kaɗai ke shiga, kuma shi ɗaya ke fitowa ya ba da labari.
Shi babban malami.
Eh, shi shugaban tsafin ba mai shiga tare da shi. Shi kaɗai ke shiga, shi kaɗai ke fitowa ce an ce kaza, an ce kaza, kuma ai imani da wannan. Kwatanta wannan da zuwan manzo sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam. Na'am.
Shi kaɗai ke amsa sako ya kawo muna.
Ba shakka sosai.
Kuma mu yi amanna saboda san ba sashi da ƙarya ba. Kenan masu wannan ɗabi'ar da an ce musulunci ya zo ba su jaya da shi ba.
Ba za su jaya, za su anshe.
Dama gabanin addinin su sun san akwai abin da babba ɗaya ke hulɗa da wannan.
Suna da irin wannan tsari.
Sannan kuma a shekara zai tara, sai a shekara ɗaya za a tara su gaba ɗaya ga cigaban su. Yau idan an ce ma akwai zuwa aikin hajji ka musu?
Ba za musu ba. Tunda akwai irin wannan.
Idan ya shiga ya ce an gaya mai, ba ka jin maganar, ba ka jin ya faɗa, ba a jin ya mai da ansa, kuma ya fito ya ce an gaya masa. Idan an ce musu Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ke ba shi sako, suna musu?
Ba za su yi musu ba.
Saboda sun saba da ni.
Saba da irin wannan tsari dama.
To idan ya ƙare yayi yan kowace kowacensa, ya yi tsirara, ya kekewaye su, ya taɓi kanun su, ya sa musu albarka, ce albarka, sai a ce kowa ya watse sai gobe. Ba mai tsayawa binciken bari bayan an watse zo ga Tsumburbura. Ka gane ku? Sai ne Bahaushe tuntuni ya aminta da in an miƙa wuya ga abu Allah ake samu ido. Shi yasa fi kowace kabila ya sauƙin kawo musulunci. Shi yasa abin mamaki ne ba yanzu da ka ji na wa'azin Kirista ne Hausa, sai ce ah, Bahaushe ne halin.
Eh, Bahaushe.
Don kana mamaki cewa za a samu Bahaushe da ba musulunci ne karɓa ba.
Ba shakka sosai.
Eh, to aka ne.
Ba shakka sosai. Wai wani an ka ce ga wani ya musulunta amma bai jin Hausa, sai ce to wai da me ka sallah?
Kaji.
Yau me ka sallah? Kaga wata ban Allah saka da Kafin mu shiga a cikin magana mai ta Allah ji kamala.
Amin, amin.
Har wa yau dai wannan bauta ta iskoki da ake a ƙasar Hausa, wani tasiri take da ita ga rayuwar al'umma Hausawa? Bi ma'ana tasiri nan mai kyau ne ko mara kyau?
Akwai tasiri mai kyau, akwai maras kyau. Tasiri mai kyau shine na ɗaya shine miƙa wuya ga shugabanci. Shi yasa ƙasar Hausa da wuya ka samu an yi bori an wa sarki bori. Tun wancan gadon da muka yi na cewa gaba gaba shi.
Wanda addinin musulunci ya biyo baya yayi.
Bayan mun yi amana da nan duk gaba ɗaya tarihin masu bori ba a taɓa wa sarki bori ba cikin masu bori tsayi.
Ba a bori.
Ba a taɓa bori ba, ba a taɓa cewa faɗi ba a ba. Da musulunci ya zo kawai muka ɗauki cikin suna nema ƙaho da waya. Addini ya zo da abi shugaba gaba ɗaya ga waya mun ka miƙa waya, dama haka addini kaga an samu wannan tasiri.
An samu tasiri mai kyau.
Addinin gargajiya can da ya samu Bahaushe mazakuta. Idan ya zo ga abin bautansa ya yi kirari ya aminta da shi, to batun gudu ko jin tsoro ga abu bai taso ba. Sai ga musulunci ya zo. Baya ko jin aya ana cewa Allah ne yunfiquna fi sarai wa dharra'i wal kazimin al-ghayza wal afina anin nasi. Ayoyin da ake jamai sai ji kaman kirari ake masa yanzu wurin jihadi. Ina fata gane.
Na gane.
Suka yi tasiri ga Bahaushe har aka waye gari Bahaushe akan gaskiya idan an kashe na ganin ba laifi ba ne.
Ya yi shahada.
Yaya dan ƙwarƙe da wulakanci ga shahada ga musulmi?
Don ba illa ce ba.
Dun ba illa ce ba. Me ya kawo wannan? Abin da kawo wannan shine sai abin da aka gada tun
Dama akwai abin a cikin tunanin.
Eh, an gade shi kaka da kaka. A ina ganin idan muka dubi tasirin da yi babba ga zuciyar Bahaushe, akwai gabaci ba na shugabanci ba.
Gabaci ba na shugabanci ba.
Ba kawai shugabanci ba.
Na cikin gida kenan ko?
Na ko ina. Na ko ina akwai gabacin. Wai menene sunan wanda ke shugaban mutane? Me ya kiran shi?
Shugaba.
Da kyau. To mu ɗauki kalmar mu lilabin daga nahau.
To Alhaji Mallam, bismillah.
Ɗauko kalmar farko, me kalmar wasalin farko nata?
Wasalin farko?
A bakin farko.
Bakin farko. Sa.
Baki na biyu.
Ha.
Wasal na biyu.
U.
To tsaya nan.
To.
Jami shi inji.
Shu.
Da kyau. Shu ko? To ka'idar Bahaushe gina abin da kiran shugaba shine wanda in ya wuce gaba yana taya kowa shiru yake.
To shi amma
ake ma shugaba. Kaga shine gaba. Zaka duk wanda ke baya labari.
Gaba. Na'am.
Duk wanda ke baya bai magana sai ya magana. Ko wani abu ya ce a wannan ita ce da ce lalle shi ce ne mai gida.
Ba shakka.
To wannan da'ar da gina a cikin zuciyar Bahaushe, shi yasa zaka Bahaushe ya zo wajen sarki ko wani shugaba ba sa shiri fa, ai ta zagin sai shi ba zai ce kala ba sai an ƙare. Amma je ga wasu ba mu ba kadin faɗa. Sarki na faɗi kana faɗa. Hakimi na faɗa kana faɗa, amma sai ba shiga shiru.
Tabbas.
Ce kai ba gaban shugaba kai ba, ma'ana shu za a yi a gaban Shi kuma je gaba.
shu.
Kaga nan daɗin ko?
Na gane.
To na biyu ga tasirin da ya muna mai amfani.
Na'am.
Idan za a je bauta matsafa ga Bahaushe, babban ku na bauta shi ke gaban ku.
Na'am.
Ba ta yi aka ina ba.
Na'am.
Sannan in za ta yi Bahaushe ba ta yi banga banga, wannan ta yi banga banga da ba aka same ta.
Na'am.